Koken da manoma da ma masu sana'ar hannu ke kokawa dangane da rashin samun tallafin gwamnati a jihar Adamawa na iya zamantowa tarihi a jihar. Tun baya ga yunkurin da Distinguished Senator Aishatu Ahmad Dahiru Binani ta yi na mai da hankali kan inganta rayuwar al'ummar jihar. Ko da ayyukan da take yi a wannan mako, an koya wa makanikan motoci aiki, plumbing da ma kafintoci, kuma dukkaninsu an ba su kayan aiki da yawansu ya kai akalla mutum sama da 1,000.
Duk abun da aka tambaye ni, idan ni ba zan iya yi ni kadai ba, zan je nemi tallafi a gwamnatin tarayya. Haka ne? To ga wannan mun samu, na je na nemo, kuma gashi na alhamdulillah an samu daga jami'an NDE. Amma fa kuɗin fa daga wajen Baba Buhari ne. Yau ma gashi mun ƙuduri anniya, mun zo da tallafi irin na kayan aiki na plumbers da kuma na automobile, wato makanikai, domin makanikai sun yi korafi, sun ce kullum ana program ba taba tuna da su ba, kuma Binani kullum in ta tashi sai a kai motocin gidanta gyara, za su daina gyara mini mota.
Su ma dai manoman Geriyo da akalla suka kai sama da 1,300, musamman ma waɗanda iftila'in ambaliya ya shafe gonakinsu a baya. Bayan ɗaukar sunayensu tare da yi musu alkawari a kwanakin bayan, to fa yanzu haka ta cika alkawari tare da ba su buhun taki da kuma ba da injin ban ruwa ga kowane mutum guda.
Ina farin ciki 100% don kuwa abin da ban yi zato ba, Ubangiji Allah sai ya bani turu wanda ta taimaki Adamawa gaba.
Ko ka taɓa samun irin wannan tallafi haka?
Tun da nake.
Baka taɓa samu ba?
Ban taɓa samu ba.
Kuma ka jima kana noma?
Na jima na noma, shekara ya fi 30 a
Kenan kana fuskantar ƙalubale matuƙa a harkar noma.
Harkar noma, ban da wani sana'a ban da noman nan.
Yanzu ya kake ganin harkar noman za ta bunƙasa?
Insha Allah, in Allah ya da zan kara gwana fiye da yadda nake yi yanzu.
Wane fatan alkhairi kake wa wannan 'yar takara da ta tuna da ku a irin wannan gaba haka?
Mata, Ubangiji Allah ya daɗa ɗaukaka ta, Allah ya sa ta zama wani abu a cikin Afirka ma gaba ɗaya, ba Nijeriya kawai ba.
Ya kake gani da a ce ana samun tallafi irin wannan ga manoma?
Da ana samun irin tallafi ga noma irin wa'annan, insha Allah ina gani mu Nijeriya ba za mu taɓa talauce da abinci ba.
Ni ma na samu, alhamdulillah. Mun gode.
Me da me ka samu?
Na samu inji, na samu taki. Madalla, madalla, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, kuma Allah ya ɗaukaka ta akan abin da take nema. Mu iyayen 'ya'ya marayu, Allah ya taimake ta, ta taimake mu mu ma. Mun gode, mun gode, mun gode, madalla, madalla.
Da za a ce masu hannu da shuni ko kuma gwamnati tana tallafa muku irin wannan, da ya za ku ji?
Gaskiya da ba za mu yi kuka ba, amma yanzu muna cikin wani hali na hawula'u, amma alhamdulillah Allah ya kawo mai share mana hawaye.
Kina nufin a baya daman ba a taɓa tallafin muku irin wannan
Ni kan a baya ban taɓa samun abin tallafi ba in ba bana ba. Kuma ina da yara marayu bakwai a hannuna.
Duk da kira
Ce maza ne suke noma, amma yanzu duk abin da namiji zai yi, mace za ta iya ta fito ta yi shi. Noma aka ce shine tushen arziki. Mace ba sai kin samu aikin gwamnati ba, a noman nan in Allah ya yarda in kin riƙe shi hannu biyu, za ki samu abin da za ki amfani kanki, ki amfani mijinki, ki amfani 'ya'yanki. Saboda haka ina kara kiran mata su fito su haɗa kai mu saya mu yi noman nan kai tsaye. Kuma muna roƙon gwamnati, duk wanda Allah ya bashi ya taimaka mana a harkar noma, domin noma ko baka samu aikin gwamnati ba za ka taimaki kanka, ka taimaki 'ya'yanka da al'ummar duniya baki ɗaya.
Kamar ita 'yar takarar gwamna, ko wace fata kike mata?
Ina mata fatan Ubangijin Allah ya bata, Allah ya taimake ta kuma akan duk abun da take yi. Allah ya sa kuma kujeran ya kasance idan Allah ya bata ta ci gaba da taimaka ma duk manoma da duk wanda yake neman dogaro da kai. Allah Ubangiji ya taimake ta akan tafiyan da take yi.
A jawabin coordinator da ke raba wannan kayayyakin, ya bayyana tun yaushe ake buƙatar raba wannan kayayyakin, ya kuma bayyana irin hanyoyi da aka bi domin fahimtar waɗannan mutane na cikin wani matsala da ta shafi ambaliyar ruwa.
Na 2022 muka je gunsu muka samu a yin ambaliyar ruwa, wanda kuma gonakinsu sun yi asara da dama, wanda muka zo muka ɗauki sunayensu, mun yi amfani da management na abin nan Upper Benue, wanda suka ba da sunaye, wasu kuma mun gansu a fili, muka ga cewa ya kamata a haɗa da masu alewa, muka taɓa ɓangare-ɓangare da yake kewaye da Geriyo gaba ɗaya, wanda kuma da accredited farmers da wanda kuma ba accredited ɗinsu ba, wanda muka ga cewa tunda tallafin yake buƙata, muka ɗibo sunayensu. A cikin wannan taimako wanda ita Hajiya Aishatu Binani take yi shine ta ce to ya kamata a taimake su, aka kawo kayayyaki.
Ko da yake mun ɗan samu matsala a baya, kayayyakin ba su iso yadda ya kamata a kan lokaci ba, shi yasa sai yanzu kuma waɗansu kayan suka zo, muka ga ya kamata a tallafa manoman Geriyo, wanda kuma ba su kaɗai ba ne, akwai wurare da yawa da dama wanda kuma za a tallafawa.
Kamar mutanen sun kai kiyasin mutum nawa haka wanda za su amfana da wannan tallafi?
To, a ƙarƙashin Geriyo kawai manoma da za su amfana da wannan 1,317.
Kuma kamar me da me ake ba su?
A yanzu muna ba su injin na jan ruwa, muna ba su kuma taki buhu ɗaya. Dalili kuma shine mun yi tunanin in aka ba su taki, babu inda za su ja ruwan da shi, kuma asara ya riga ya same su. Shi yasa ita Hajiya ta ga cewa ya kamata a taimaka a ba su. In aka ba su taki, a ba mutum injin, tun daga noman rani zai iya jan ruwa kuma ya noma. Dan asara da aka yi, akalla dai za a samu daidai gwargwado, za a samu biyan buƙata insha Allahu.
To yanzu kamar wasu ɓangarori waɗanda su ma ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa, yanzu kam kun fara ne ko kuma a'a, kun zo ƙarshe ne da Geriyon? Wancan ma sun an yi da su?
Gaskiya wasu ɓangarori da dama dama akwai rabon taki da muka yi a baya, kuma mun taɓa su duka. Kuma ban tsammani akwai manoma a ɓangare na jihar Adamawa wanda ita Hajiya Aishatu bata taɓa su ba, duk ta taɓa. Sai dai wannan a lokacin da abun ya faru, mafi yawa kashi 85 wuri ne ya zama affected. Sai kuma akwai areas da muka taɓa wanda muka ga cewa ya kamata su ma duba, wanda muka ɗibo gefe-gefen Geriyo ɗin, ko da ba sa cikin Geriyo ɗin, amma suna ɓangaren, mun ɗibo su kuma mun sa su a cikin list ɗin.
Kamar irin wayanda suke gefen Ɓoggare haka kenan?
Yawwa, kamar irin su akwai da dama wanda suke ciki, da kuma akwai wanda suke tsallaken kogi ma, duka sun shiga ciki.
Ya karɓuwan wannan a wajen al'umma, tasirinsa?
To, ita al'umma dama abin da take buƙata shine taimako. Don yanzu a yadda ƙasa na yake, a baka abun taimako akan gaba abun da kake yi. Kuma ita Hajiya Aishatu Binani duk taimakon da take, sai ta an auna me sana'anka, a kai za a taimake ka. Don kuma ina gani cewa in ana irin wannan taimako akan gaba da ya dace, to insha Allahu za a samu biyan buƙata. Amma kuma wannan abubuwa da muka yi, sai da muka tabbatar mun accrediting farmers na, mun tabbatar manoma ne wanda in aka taimake su za a samu biyan buƙata. So wannan taimakon directly to farmers.
Akwai yiwuwar nan gaba watakila za a sake samun watakila makamancin haka ko fiye da haka?
To insha Allahu, a yadda muka gani, bisa ga alamu, bisa ga yadda Allah yake nuna alamu nasara, muna ga Aishatu Binani za ta yi nasara. To in ta yi nasara kuma, muna da tabbaci cewa irin wa'annan cin gaba da alfarma da take yi za a same shi fiye da yadda take a senator nan. Don kowa ya sani kujeran gwamnati, in aka samu gwamna ya fi na senator, kuma cin gaba da za a samu kuma zai fi wannan.
Daga ƙarshe, wace kira za ka yi wa al'umman jihar Adamawa dangane da ita wannan 'yar takarar gwamna haka?
To, kira da zai wa mutanen Adamawa, mutane ne masu kirki, masu hankali, masu ilimi, masu basira, masu kuma biyayya ga malamai addini, masu kuma biyayya kuma ga addinai da muke bi duka. To, wayannan lamari da muke ciki yanzu na siyasa, lamari ne wanda zaka bi, wanda zaka zaɓi mutumin da ya dace, wanda ka ga abin da yake kawo na cin gaba ma al'umma. Kuma Hajiya Aishatu Ɗahiru Binani, ko daga ina ka fito, inda a jihar Adamawa ne, ba sai an gaya maka ba, ba wanda yake tallanta kayayyakinta da take kawo na cin gaba da abubuwan da take yi, kana ganin kana wucewa, in dai mutum ba dai makaho ba ne, to duk abin da za a gaya masa kan Aishatu Binani yana gani, ba sai an gaya masa ba. Saboda haka ita alherinta shi yake tallanta.
A yanzu haka dai abin jira a gani a nan shine yadda za su yi amfani da waɗannan kayayyaki da suka samu domin samarwa al'umma da kuma samar da ingantacciyar rayuwa a gare su.